Ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki. Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki. Wani gardi ne wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ki, ki ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, kan yi ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki ya shige ɗaki, ɗan zaman ɗaki ga shi kan ɗaki, ya ƙuddura wa mai gida ɗan zaman ɗaki.
Yauwa.
Baka ji ba ina ta magana.
Zan tsaya mama.
To abin dai dake so in gaya maka, abin dai da aka saba ne yau ma dai kayan abincin gidan nan ranka ta kaf ya kare, ba mu da wani abu da za mu sarrafa a cikin gidan nan.
Eh. Ni kuna bani mamaki. Mata me yasa ba ku da lissafi na lokacin? In mutum ba shi da shi ku kuma sai ku dan samu ku agaza ku san yadda za ku taimaka. Me amfanin wannan lockdown din da aka yi?
To kamar yaya kenan?
To ni da yanzu abin da yake hannu na 1000 ce tak ta rage mun.
Wannan magana haka take kullum daga sati har Monday, duk ko da yaushe akwai abin da zaka ci.
Da yaran nan ma mai
Dalili dai baka rasa shi.
PTO ɗin nan ya fito sai in samu abin da zan matsowa ba ku. Rike 500.
To idan ya fito din za a karo kenan?
Rike mana kika sani ko ai saboda lockdown shi za ba fito.
To tsakaninka da Allah, 500 ga ni ga mama ga Sa'idu, yanzu a wannan na ce ma ba komai da za a sarrafa, ya zami da wannan?
Shi da aka ce lockdown, lock, ki ji fasara mana ba a bakin ki ma ki ji lock, loko, lockdown. Ku dinga jin fasara shi fasarar lock, loko down ko?
Kaga kai baka ba da kuɗi ba kuma kai ta maganganu.
Ito ba mu ki bukin shi nai 500 din ma ki ba kuɗi ba ne?
Kuɗi ne amma ba wanda za su wadata ba.
To shi kenan ja cikin a san yadda za a tattala. In yadda yaron nan ma mai fito ɗin nan ya fito sai in san yadda zan matso ba in ka muku.
To za a ƙaro kenan.
Rike wani ɗin da kuna ciki dai je ki dai addu'a Allah da lafiya.
Kai, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
To ma da na dawo. Ni zan fita sai na dawo a mana addu'a.
Yawa. Ɗaya ka za ka fita ne?
Eh, ma zan fita, za mu je kasuwa sai a kai mana addu'a sai mun dawo.
To, a'a dakata tukunna kafin addu'a.
To.
Dama ina so in gaya maka.
Eh.
In tambaye ka, ina aminiyan nan tawa?
Eh.
Wanda lokacin bikin kan nan ta wahala. Ba abin da bata yi ba.
Dan baru? Dan bari kenan ku?
Eh to ita ɗin.
Allah sarki.
To shine nake so ka bani, za ta yi bikin ya. Ka bani 5,000 kaga sai in kai mata sai ta ɗan ji daɗi ita ma.
Allah sarki. Dubu nawa mama?
Saboda ta wahala sosai a sabgar ka wallahi.
Dubu nawa kin ci mama?
5,000.
A wannan lokuta din, a wannan shiga lokacin za a baki 5,000 mama.
A'a.
Saboda Allah shi sa, wato shi sa a ranar lahira za a cika mutane dan kama cikin jahannama.
Me yasa ka faɗi haka?
Yawwa mama, saboda kin ga dan Allah ta yi, kin ba za ta ce wuki mai mata ba. Amma kuma yanzu ta ce
Amma lokacin da ta sha wahala ta yi bikin ta yi abin ɗinka, ai baka ce za a shiga wuta ba. Wai kai me yasa kake irin wannan abin ne hakan nan ne? Iya?
to ai mama lockdown ba kuɗi a hannun mutane.
Dama ko babu wata lockdown dama an gaya maka kai ɗin nan dama haka kake. Ba ka son ɓamɓaruwa.
To ina kuɗin suke mama, ina kuɗin suke?
Ya za ka ce ina kuɗi suke, waye zai dube ka ce baka da kuɗi? In ba za ka bani ba dai kawai ka ce ba za ka bani ba.
Ne kuɗin?
Kai ban taɓa tambayar ka abu ka bani shi cikin farin ciki ba.
Allah ba ki haƙuri.
Me wannan?
500 ce.
Me zan yi da ita? Ai 5,000 na tambaye ka, ban ce maka 500 ba.
Dubu nawa mama?
Biyar.
Je ka ka riƙe abinka.
Eh?
Eh, ba na so, je ka.
To.
Allah ya kiyaye.
Salamu alaikum yaya.
Eh, baka da.
Ka fito?
Na fito, an wanke mota ta?
An wanke. Tafiya za ka yi ne?
Fita idan tafi kasuwa ne.
To dama ina son ganin ka ne.
Me ya faru?
Kuɗi nake so zaka bani, kuɗin registration.
Kuɗin me?
Registration.
Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa yanda zaka ka je ka nemi naka ba.
To yaya, amma dai ai ka san harkar makaranta dole sai an ba da hutu sannan zaka san me ya kamata kai.
Wani ban da kuɗi, 500 ce ko?
Dama ba 500,000 na ce ba ai. 15,000 na ce dama sun isa.
500,000? Ka ji mahaukaci.
15,000 kawai na ce.
500 ce ta rage gashi.
To ya na karɓi 500 me za ta yi ma a registration?
Ai ka ji.
Sajida, ki yi haƙuri. Haƙurin nan dai zan daɗa baki duk abin da kuka yi da mijinki ina ji. Na ji duk abin da ya yi. Amma ki yi haƙuri. Eh, ki ƙara haƙuri kan haƙuri, ba komai.
Ku karatun na kuma na zamani kuna bani mamaki. Yanzu mu lokacin da muka yi na karatun, da ne firamare ɗina, ne sakandare, na tafi waje Manhattan University. Ka je ka tambaya, za akwai tarihi. Manhattan, mu ne ɗalibai na farko na Manhattan University wanda mu ne suka kore wanda muka yi ilimi ba tare da mun matsa wa gwamnati ko iyayenmu. Mu muke zuwa mu zage mu nemi abin da za mu biya kuɗin makaratu. Mu muke eh, za ka karɓa kusa na karɓi.
To ai kai ma ka ce a da. Yanzu ai ba da ba yanzu ba ce ai. 500. To yanzu ya na karɓi 500 me za ta yi min yanzu da fi saboda Allah registration?
In ba in da kana da shi ka tambaye ni.
Gaskiya ya kai wa kuɗi mugun sabo.
In ba kai ma kuɗin mugun sabo ka zo ka tambaye ni, ba ka da shi ka ɗauki naka man kai.
Yaya gaskiya kawai dai shikenan. To sai an jima, sai ka dawo.
Kawai mutum bai da aiki hutawa da abalu kaza, ba wannan ba wannan ko har abada ni wallahi na gaji. Yaji ma bari ku wasa ba yaji zan nafka muku in zai in samu kamar kwana 40 ban dawo ba. Na ku fara yanka kunyoyin kuna cin yau.
Shi kenan mama.
Eh, ki yi haƙuri, ba komai.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Mama. Kai, mama gaskiya abin da ya yi min ban ji daɗi ba wallahi.
Me ya kuma kai kuma?
Kamar yaya in tambaye shi kuɗin makaranta 15,000 wai ɗau 500 ya bani.
500.
500 kuma makarantar gashi an kusa rufewa. To in yara 500 yanzu.
Ai ni wannan mutum ban san irinsa ba. Kai haƙuri. In Allah ya yarda za ka samu yadda za ka yi. Ba ta 500 ɗin. Ba Sajida, ita ma Sajida abin da aka yi kenan, babu kuɗin cefane, ba ta ke karɓi 500 ɗin nan.
To gashi.
Ki haɗa da waccan ɗin. Ki
Ai kin san da ne dama shi 1,000 ce a aljihunsa.
kawai.
Eh, haka ne ya ce.
Ya ɗauki ɗaya ya baki, ya bashi shi ma ɗaya.
Da ɗaya dama ya fita haƙura ya shi ya bashi ma wannan ɗin.
To ni ma ba hakan ya min ba, ni da nace ban 5,000 ya ɗauko 500 ya miƙo min na ƙi karɓa, ba shi ne ya fita ba.
To bai ta mama addu'a za a yi ta masa Allah ya ganar da shi.
Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi. Ka yi haƙuri.
Allah ya ganar da shi.
Amma mama duk kuɗin sa.
Mu dai ba Kai.
Duk kuɗin sa.
Ina so ka dinga yin haƙuri.
Ha ba.
Ka ji ko? Kana ji? Ka yi haƙuri. Mu dai ba mu da kuɗin da za mu ɗauka mu baka, amma za ka samu cikin fuskar Ubangiji in Allah ya yarda.
To Allah ya kawo.
An ce bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abinci, kuma Allah ya yarda ba za ka rasa ba.
Kaga kai
Shikenan Allah ya kawo.
Eh.
in kai maya maya mu sai ka dinga zuwa kana gaya mana.
Yawwa.
A ƙyale shi kawai can ba.
Eh.
Ya je da hi da abin da ɗansa ya riƙe kuɗin sa.
Eh, ba komai, ka yi haƙuri.
Shikenan ku ci gaba da mana addu'a.
Ba komai.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki. Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki. Wani gardi ne wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙiyi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki.
A'a, ‘yan mata sun da hutawa. Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah. Duk Allah ‘yan mata idan ba za ki damu ba. Na tabbatar da zuciyarki za ta gaya miki abin da isa na zo na tsaya a kusa da ke.
Haka ne.
Ƙauna ce ta tafi sabilillahi. Kuma fuska ke na gani akwai alheri a fuskan nan taki.
Ka ga malam, Dan sahu nake nema tun ɗazu ina tsaye a nan gurin ban samu ba.
Eh, eh.
Kaga ai bai dace ka tsayar da ni haka ba akan titi.
To ai ni dama abin da na hango kenan, na ga kin zo kin fallatsi wannan rana, ana fantsama rana irin wannan. Ki zo ki tsaya a wannan guri da ki mun wani arziki, ki bani lokaci in rage miki hanya zuwa gidanku.
Ni gaskiya ba zan iya bin ka ba saboda ban san ka ba, ban san inda ka fito ba. Ni kuma abba na dama ya sha faɗa min cewa duk wanda na gani a mota kar in ƙarawa motar shi.
Wallahi bai wa Allah ba wasa ne ya tsaya isa na tsaya kusa da ke ba. Amma ki yi haƙuri. Da farko ya sunanki?
Sunana Sadiya.
Sadiya. Wannan tsayawar da kika yi a rana, Sadiya, matsayinki bai kai ki tsaya a nan wuri ba. Ki bani dama in rage miki hanya zuwa gidanku, amma kuma ga cikin ci a ai an hana ki irin wannan ki shiga motar wani. Wallahi ba mutumin banza ba ne. Kuma na yaba da babanki da dattijon arziki ne. Ni ba mutumin banza ba ne. San ki nake da kuma san soyayya aure nake miki. Kuma baiwa Allah, duk da cewa ni abun rufe hancin nawa yana cikin mota, sha ba ki fito da abun gaura a hanci da baki ba.
Ni na riga na wanke hannuna da sanitizer. Ai ina ganin ai ba wani abu ba ne ko it's okay for me.
Allah. A Allah sarki, wannan yayi daidai. Shi sanitizer kin san kala biyu ne. Akwai wanda ake sha. Yanzu kin gani wanda na siyo sha ake yi. Da safe ka cika cikin ka da shi. In dai ka cika cikin ka da shi, to har da dare ba abin da zai same ka.
To kenan Allah ya sa alkhairi ne.
Alheri ne ba wallahi. Ke ban dama in rage miki hanya.
To.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki. Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki. Wani gardi ne wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙiyi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ki, ki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan
Sadiya, Sadiya. Wato Sadiya, ina cikin tuƙin nan na muna tafi kawai sai in ƙura miki ido in yi shiru. A'a.
A to ka ce ma dai ba driving ɗin kake ba, kawai kana kallon fuskata ce kawai. To Allah dai ya taƙaita wahala kenan.
A'a, ba wai na san abin da na san tuƙi ne, na san tuƙin da nake yi. Wato abin da yasa nake kallon ki Sadiya, na fahimci lalle watakila a zuciyarki akwai wani abu na damuwa.
To.
Wannan shine dan daga mu hankali.
Ai baka san wani abu ba.
Na'am.
Wallahi kasuwa na je.
Na'am.
Na je siyayya. Gaba ɗaya aka ɗauke jakan da kuɗin gaba ɗaya aka tattara.
Subhanallahi wa iyazu billahi.
Ni kaina na rasa ma abin da zan ce ma Umma in na je gida wallahi.
Subhanallahi.
Wallahi.
Kai, barawo bai ba. Barawo bai ba. Na tsaya ina talaka da zuciyarki nake cewa to lalle yarinyar na akwai wata damuwa. Kuma ni ɗauka ne a'a ko gabatar da kan wanda ne baki ji daɗi ba. To wannan ba matsala, kin san sha'anin rayuwa wani kana tsarawa kuma wani na rusawa.
Haka.
Wannan ba matsala. Ba matsala Sadiya. Ai ita rayuwa kullum tsantseni ake da rayuwa. Sadiya, ga 10,000. Ki 10,000 ki riƙe.
10,000. Duk nawa ne?
Inda hali ki koma kasuwar yanzu abin da zaki siya ɗin nan ki je ki saya ki kawo gida a amfani da su.
Kai, To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla Sadiya.
Allah ya sa haɗuwata da kai ya zama alkhairi.
Insha Allahu rabbu ma alherin ne Sadiya.
To amma akwai abu ɗaya.
Na'am.
Ni ina ganin gaskiya ba zan iya komawa kasuwan nan ba.
To.
Saboda abin ya bani tsoro.
Allah sarki, gaskiya ne.
Ni yanzu haka gida ma zan koma.
To wannan ba matsala. To yanzu abin da zaki yi min, mun zo gidan naku ne?
Eh.
Eh, ina ne.
Yauwa. To kaga in ka wuce wannan gidan na farko, na biyu mai bakin gate.
Eh, mai bakin gate can na gan shi.
Eh, gidan Alhaji Ibrahim kenan.
Gidan Alhaji Ibrahim.
In ka ce eh kana nan za a nuna maka gidan.
To masha Allah. To madalla, na gode ƙwarai.
Ni ce da godiya, na gode sosai.
Madalla. To madalla Sadiya. Kuma in Allah ya yarda a cikin weekend zan zo miki. Yanzu abin da zaki min, sai ki bani lamba ko? Yanda in na zo zan sanar miki cewa na zo, ko ba gaskiya ba. Yawa, me lambar to?
Ka sa 080
080
66 66 000.
66 66 000. Madalla, an gama.
Shi ne namba na.
To na gode Sadiya.
Na gode.
Sai na zo don insha Allah.
To, ba damuwa.
Madalla, madalla, yau.
Almakashina da wuƙata, aska a hannuna, kan maƙiyi zani na yanke ya faɗo na gani.
To, sai ka ji ga ko? Kullum kai ka zo ka zauna kenan ka dinga mutane ihu a cikin gida. Ina Sadiya tukunna?
Alhaji ka shigo?
Eh. Ina Sadiya?
Yanzu nan ta fita. Kana fita tana shigo, kana shigowa tana fitowa.
Wai kai har yaushe zaka yi hankali ne? Kamar yayin ta fita. Tana fita ina shigowa, to ta sama ta bi na bi ta ƙasa ko ta ƙasa ta bi na bi ta sama da ban ganta ba.
To, ni ma ban sani ba.
Ke ina magana kin shu. Ina Sadiya?
To Alhaji ba kasa da ni bana ɗauka.
To na kasa da ke tana ina?
Tana nan wata na aike ta.
Ina?
Nan gidan su da shi da na aike ta.
Wai ke dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi, me yake damu ke dan ya Rasulullahi?
Alhaji daga aike?
Na sha miki zancen na faɗin aikin kyakkyakin san su
Assalamu alaikum.
Hakin dawo? Allah sarki.
Kamar ya ta dawo. Wato kana ma nufin ma kenan bata ma yi laifi ba kenan kwata kwata, wai har ta dawo bata ma yi laifi ba kenan.
Baba, idan ma laifi ne dai ina ganin kai taiwa. Ni da bata mun ba, ai na lallaba ta a zauna lafiya.
Ke daga nake?
Abba, ina nan makwabta gidansu Abba shi.
Ah, ta dawo? Ashe tana nan. La ilaha illallah.
Salisu. Me yake damun ka ne? Ba fa wannan magana fa nake ba yi tukunna, fitar ta ce nake magana akai. Fitar ta ce fitar ta dame ni, ita nake magana akai. Ke wace ke ake ta gidan sa Bashir?
To saboda Allah Alhaji ga yar aiki a gida ba za a aike ta ba.
Eh, ba za ki wannan ba.
To ka san halin mutanen garin sai su ce yayi girma na aike shi gidajensu.
Kake gama wani ba da ba su ba duk gaba ɗaya su waye bai ɗauke shi ba yana ƙarami.
A gun me yake yaro a ba za ta ce yayi tsawo, ka san mutanen garin.
Kake ƙara mu irin wannan. Na ji kun yi shiru kuma.
Mun yi magana an ce mun kashe wani. Kuma mun shiru a ce he mun tahi mun yaƙi.
To wannan abin da yake faruwa idan halin ta ne ita ko kuma ki nake hali a sake in gani kuma kama.
To Alhaji me aka yi?
Na ce a sake in gani kuma kamawa.
Alhaji daga aike makota?
A kuma aikinta.
Daga yau kike aike namu na kema.
Shi ne abin da kike mata aiki.
Yawa. Ha.
Kai ka ji yaro?
Lala gafara, gafara lalla.
Sai ki shigo. Ya ki ita kika zauna kika daɗe. Ka sha ya zo babanki. Kin san wani Alhaji.
Ke, kan kujera. Kan kujera.
Kai fa Salisu sokoncin ka ya cika yawa wallahi. Haba.
Mata. Wato tun da na taho daga can gurin a cikin fantsami mai ranar nan idan na wuce ki ba muke adalci ba wallahi.
Ba kai man adalci ba. Kai ba kai ka fito da ni ba. Sannan kuma idan na ce maka daɗi ne ya fito da ni ko wahala, duka baka sani ba.
Eh.
Amma kana faɗin idan ka bar ni a ranar nan ba kai man adalci ba.
A'a, abin duk bai kai haka ba ga haka ba 'yan mata. Ai wato gani ne yanda ake fantsama wannan uwar rana. Ke kuma kin fantsamo cikin ta. Namiji iga mace a rana ai bai dace ba, ana kura ana wane ne, ke kuma kamannin ki ba na kura ba ne ba na rana ba ne. Kin ji abin da yasa na gaya miki wannan magana.
To na gode. Duk da dai ba kanka aka fara ba. Irin ku da yawa mun gansu.
To wannan ba matsala. Da Allah in ba damuwa. A baiwa Allah ki gaya mun sunanki. Ki bani lambar wayarki kuma ki gaya mun gidanku.
Sunana, gidanmu, namba wayata. Daɗin ya maka yawa.
Eh.
Ina laifin ma ka tambaye ni sunana da namban wayana. Ai idan ka ga na kai mutum gidanmu, to gaskiya tura ta kai bango. Saboda halin mazaje 'yan yaudara.
To ba matsala. Wannan al'amari dai fata na ya zamanto zuciyarki ta karɓi zuciyata shine magana. A cikin guda ukun gaya min lambar wayarki, ki gaya min kuma ainihin gidanku.
A'a, ba zan gaya maka gidanmu ba. Zan dai faɗa maka sunana da namban wayana.
To wannan ba matsala. Fata na je kamar yadda nake gaya miki ni buri na ki gane cewar sanki da ƙaunarki isa na tsaya har na miki wannan maganar, amma babu damuwa. Inda hali ba ni lokacin ki in rage miki hanya ɗauke ki daga cikin ranar nan ga shi gida.
Ba na buƙata. Na gode.
To.
Ba ni wayarka. In sa maka namba ta.
Eh to. To masha Allah. Masha Allah. Ina 10,000 ne.
Na gode.
To madalla. Amma kuma ba ki min sunan ba.
Sunana Sumayya Bala.
Sumayya Bala. Na gode. Sai mun yi wa insha Allah. Madalla.
Na gode.
Na gode.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki.
Masha Allah.
Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki.
Hadiza, lafiya lau.
Ya gari ya gida. Na kake da kin wani farge farge wani zai mai zuwa kamar kin kuka.
Kwalliya fa nan fa ne tsaf nake jiran Alhaji.
Allah sarki bai Alhaji, Alhaji ina can yana fafutuka. Ke kuma kina na kina mamancin bakin ciki. Ya ɗauke ki ya luma ki a cikin tukunya lamba 60 ya rufe ki. Ba saki ba sakawa. To wallahi ki ƙoƙari ki kashe wannan auren. Ki ƙoƙari ki kashe shi.
To in gwanda abin kike dama tun muna yara haka kike baki da haƙuri.
Daɗi kike ji?
Ya ina zama na zaki zo kice ni fa haƙuri nake da shi, ni kuɗi ne fa. Kullum addu'a nake Allah ya juyo hankalinsa ni ya biya mun ma aikin haji in je.
A da me kuɗi ne mutum daga sai yana kashe ƴan mata a wajen kuɗi. Ke ƙoƙari kina kullum je me da kalle ki fa. Kalle fuskar ki.
Salamu alaikum. Allah Hadiza.
Da ke kuka.
Munafuka algunguma. Yar kini bibin tsiya, ki tashi ki bar gidan nan.
Hey masu gida.
Tashi ki fita nace, munafuka.
Sannu masu gida.
Da ta tana ba ku kore ki zan ki fita ki bar min gida. Kan ƙara ganin kin dawo kafa kafa ki tashi cikin gidan nan. Tunda haka kike munafuka ce ke algunguma. Kan ƙara ganin kafa ki.
Wani tana nan?
Ke?
Mai gida je ki.
A ke ma haka zaki ce?
Eh ta faɗa.
A'a, ba haka ba ne dan Allah ke dai ki je kawai ki yi haƙuri ki gaida gida.
Ke ma haka zaki ce? To shi ke na gode tun daga wancan ya ƙare. A na gode.
A'a, ba zancen ya ƙare ba ne.
Na gode ba komai.
Ya ƙare ƙawance babu.
Kai ki nake na gode.
Ƙawar arziki ce za ki zo ki raba ta da gidan mijinta.
Ni na raba ka da shi.
Munafuka algunguma.
Ki haƙuri mama.
Sajida wallahi ki daina ƙawaye ƙawaye da irin waɗannan mugayen matan. Haka kawai daga zuwa sai ta nemi ta gurgunce miki aure? Ku zo mai lalacewan auren ki bai ba.
Ya kai na ina ta take gantala a tsakiyar take shekara 10 na jiki na cewa rabanta da aure.
Abin da nake gaya mata kenan, nace ni dai kullum addu'a nake wa mijina, kina kuma ji a ban goyi da bayanta ba.
A'a, ba wai na ce kin goyi bayan ta ba ne, ai ina jin ku duk abin tun da ta shigo nake ji abin da take faɗa. Haka kawai daga zuwa sai ta nemi ta gurgunce miki aure?
Ai baki sani ba, ai gaya mata ne ni ina nan ma kujerar haji ma bata gagara ba ya biya min in je in aikin haji.
Insha Allah.
To kin gani? Wallahi ba komai ma, ba zan abin nan ba, ba zan kula ta ba.
To amin. Kar dai ki ƙara, kar ta ƙara tako kafa ta shigo gidan nan, ranta zai ɓaci. In ba aka ban haɗa ku ga baki ɗayan ci muku mutunci.
Yawwa. Ga nan a tsaye ina jiran ka. Eh, inda muka da kai za mu haɗu. To shi kenan, sai ka zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sumi sumi. Ina ta sauri da zo na jira ki kar ki zo ki ta faman jira na, gashi na baki hakkin riga ni zuwa. Gashi na baki mutane suna ta faman kallon ki a rana.
Ai ni abin da ya dame ni kawai shine abin da ke cikin zuciyata. Ni kuya magana kuɗin nan. An samu ko kuwa?
Gaskiya ba a samu ba. Kuma ni fa na fara sarewa dan bana tunanin a shekarar nan zan shiga makarantar nan tunda bakin ga ban samu kuɗin nan ba.
A haba dai. Kar ka bani kunya mana. Ya kana namiji zaka riƙa cewa ka sare ka ce mace? Ai maza ba sa sarewa.
To kin san yanayi yadda yake tafiya.
To bari ka ga yadda za a yi. Nawa ne ma ka ce?
8,000 ne.
8,000. To, ga wannan 9,000 ne. Har kuɗin abin hawa. Dan Allah, kar ka saki ka dawo gobe. Matuƙar ba a kammala komai da komai ba. Wannan umarni na ne. Amma irin na masoya.
Yanzu ai haka.
Kar ka damu. Na yi ne don kaina. Don ‘ya'yanmu na gaba idan Allah ya nuna mana mun haifa ni da kai.
Shikenan, nagode. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu sai ki muje in taka miki ko?
Kar ka damu. Ka je kawai. Zan ƙara gaba, ka je ka ci gaba da harkokin gabanka, kuma in ka je za ka gaishe da mama.
Ba matsala, za ki ƙarasa. Insha Allah za ta je. In kin je ki gaishe mu da mama.
To na gode.
Nagode ko?
Dole dole muna karki daga waya.
Abba.
Ba waya ba ni. Munafaka. Ye? Kin ji waya ƙofar gida. Nace kin daina ƙofar gida.
Babu kada.
Yawa, ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Dama kai ne kai waya ne?
Eh, ni ne wallahi.
Ikon Allah. A'a. To ai in Alhaji ga shiga ta kamala, ga mutunci, ga komai. Kuma a zo wajen yarinya budurwa irin wannan kuma a tsaya ana buga waya daga waje.
Gaskiya ne.
Ai yanzu yadda kake haka ɗin nan. Allah na tuba. Da ka zo kalle ka za ka ina cikin gidan ai ba wani abu.
Gaskiya, alhamdulillah.
Da kai lan kai sallama ai shikenan.
Allah sarki.
Ka gani, amma waya Allah na tuba aka baya damar kuma a ce in an zo waya za a dinga yi. Ai kaga wani ba zai iya faruwa.
Akwai haɗari gaskiya.
Gobe ba san waya zai zo kuma ya buga waya kawai yarinya ta fito ba.
Wannan gaskiya ne wallahi.
To wannan shine abun gudun.
Insha Allah rabbi ba za a sake ban Allah yadda.
Yawwa.
Nan gaba in na zo zan aikata abin da ka nuna min ɗin nan. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin.
Kuma wannan ya daɗa bani ƙwarin gwiwa. Yanzu ina komawa gida zan sami su iyayena in gaya musu cewa su zo gemu ya ga gemu.
Eh. Yawwa. Alhamdulillah.
Insha Allah.
To wannan abun da ka faɗa dama da baka je wajen ba ni ma nan zani.
Alhamdulillah.
Eh, da baka je ba nan zani.
An gama.
Kaga yanzu wannan dama shikenan, ni abin da nake buƙata kenan.
An gama wallahi.
To na gode.
To madalla.
Madalla, madalla.
Madalla. Ga huta lafiya.
Na gode, na gode.
To madalla. Madalla. Sadiya, Sadiya.
To yau dai kayi arangama da Abba na, ya ka gani?
Yau na ga abbanki ya ganni kuma.
Kuma baki sani ba. In haka ce an aka ce haka iyaye suke da an zauna lafiya.
Sosai.
Wallahi tallahi wannan dattijo ya burge ni yanda ya kamata, kuma ni ma zan masa halacci. Zan masa halacci.
Sosai.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.